Shugaban Najeriya ya amince da biyan malaman makaranta ASUU wato albashinsu da aka riƙe sakamakon yajin aiki da suka yi a baya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin biyan malaman jami'a ta ASUU albashinsu da aka riƙe lokacin da suke yajin aiki. Wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Juma'a ta ce Tinubu ya kuma jingine batun manufar gwamnati ta ba aiki ba biya da gwamnati ta yi kan malaman bayan tsunduma yajin aiki da suka yi na tsawon wata 8 daga 14 ga watan Fabrairun shekara ta 2022 zuwa 17 ga watan Oktoba ta shekara ta 2022. Sanarwar ta ce shugaban ya yi haka ne domin nuna jin kai ga malaman a yunkurinsa na rage matsalolin da ake fuskanta a lokacin aiwatar da muhimman sauye-sauyen tattalin arziki a ƙasar ta Najeriya, tare da amincewa da aiwatar da tsare-tsaren da aka cimma a tattaunawar da aka yi tsakanin ASUU da gwamnatin tarayyar Najeriya. Tinubu ya bayar da umarnin jingine batun ba aiki ba biya, wanda zai baiwa 'yan ƙungiyar ASUU damar karɓar albashinsu na watanni 4 daga cikin 8, in ji sanarwar. Al'umma da dama na taya malaman murna, domin kuwa an gano malaman a wasu lokuta da dama sun shiga wasu sana'o'i daban domin samun su tsira da mutuncinsu sakamakon rashin albashin na watanni da suka yi. Fatan mu dai Allah ya tsayar da yajin aiki a Najeriya, ya sa dai ba za a ci gaba da yin irin waɗannan abubuwan na baya ba. Allah kuma ya sa a ba su na wata hudun, kuma daga bisani a cika musu da ragowar watannin su guda 4. Allah ya ba ɗalibai wato ilimi mai albarka, malaman su ma Allah ya sanya musu albarka abin da za a samu. Wannan shine addu'o'i da da yawa daga cikin 'yan Najeriya suka dinga yi bayan fitar wannan sanarwa. A biyo ma cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da dumi sa a tashar mu ta ARA Digital.